Goje Baban Ayya ba a yi mutum ba makamancin shi, ko kuma wanda ya kafa tarihi kamar shi, ko kuma wanda ya jarunta kamar shi. To, Bahaushe ya ce na kusa ga wuta shi ga jan zahinta. Me ya gaskiyar lamarin?
Eh to, gaskiyar lamarin, lokacin da ya zo daga Legas, ya zo ya sauka ana da ya sauka yana zama wurin Kabalo, ya koma ɗakin Kabalo yake bacci, sai ya kama ɗayin atayi, shayin atayi da me suke ce makana ake ce mai ko dabge ko me ne ma sakana suke ce mai shayin nan atayi, shi ya kama yi.
Yana sayarwa ko yana
Yana sayarwa, yana nan dai yana yi dai. Sai kuma da uwar kuɗin shi ya zo, inda kaga Goje kaga sai yana da abin hannu ne, ba sai an gaya ma ba. Yannan kuma ya zo dai, ni daga nan dai sai Allah ya sa ni tafiya na bar shi, kayan in dawo kuma sai ya koma dai yana sai da taba. Daga taba kuma ya bari, kuma ya kama sai da me ne ma. Daga nan dai har sannu sannu dai har ya kafa gidan dambe, suka yi ƙungiya su da yawa, har kowa ya gudu ya bar shi shi ɗaya. Da yake namijin duniya ne, ya tsaya shi kaɗai, ya kafa ya tsare ƙungiyar, kowa wace, har ya zan shi kaɗai yake riƙe da ƙungiyar dambe a garin Ogere. Har muka dawo kuma mu da inda muka je muka zo muka same shi, kuma abu yana ta ci gaba dai, har yanzu idan ka zo ka abin nan ɗin shi, ka je ka yi abin da ba daidai ba, to zai kira ka ya tsawace ka na ka gyara halayenka. Saboda mi? In dai ka ga wannan yana yi, wannan yana yi, inda ka isko gari lalatacce ne, kai ma baka isa ka zauna ba. To saboda haka sai ya kama janka. Amma in dai za ka yi kasuwa, Goje ba ruwa ne da kai. In za ka yi kasuwa, zai dai ma faɗa ka je ka nemi abin da kake, abin da za ka ci da iyalinka da gidanku. Amma idan ya ga kana kai ka kai nan ka kai nan, a cewa yau kai ne nan, gobe kai ne nan, baka harka gaskiya, to ba za ka zauna tare da shi ba. Saboda sunan shi ma daga baya ka in zama da kaza bai hana yankan. Ko kana tare da Goje, in dai ba za ka tsaya ka yi kwatanta gaskiya ba, to Goje baya tare da kai. Dalilin da mu ma muka samu gindin zama a wurin shi kenan, saboda mun ga inda kai yi abu ko kana nashi, ba zai kware maka ba, zai goya maka baya ba, sai dai ya kware maka baya, sai dai ce ka tsaya kai gaskiya. Ai idan ka samu wannan yayi, kai ma ka yi, in ka isko garin haka, kai ma ba za ka zauna ba, saboda 'yan iska za su yawa, ka zai kai da abin ka aje a ƙwace ma. Kaga kuma wannan yana daga cikin gyara ne, wannan ba ɓanna aiki ba ne.
Dawa a bar maka daji. A za mu koma maganar gidan dambe, ka ɗauko maganar gidan dambe. Amma yanzu mu koma maganar shi Goje da yake dama akan ta muke. A dama idan ka ji an ce Goje mafarauci ne, ko kuma wani riƙaƙƙen wanda yake ya fi ƙarfin a tunkaro shi da faɗa ko kuma da wata gaba. A shi Goje Baban Ayya, kafin shi kafar gidan dambe, shin yana farauta ko ba ya farauta?
Farauta ai ba ƙasar da bata san Goje ba inda wurin farauta na babu ta. In dai kuma kai mafarauci ne, ba an ka ce Goje ba an to in Allah da in dai kana yawon farauta, to sai ka san shi. Dan ban san wani ɗa wanda ya aje karen farauta irin Goje ba, ban san shi ba. Ban san wani ɗa za a ce mai ga kare nan zalumin kare ne bai sai shi wani Goje zai saye shi ba saboda neman suna.
To misali.
Sannan Goje Baban Ayya, kai dai kawai Allah dai ya ji kanshi, kawai Allah ya gafarce Ya huta.
Allah ya ji kanshi da rahama. To misali, ga wata tambaya. Kai kana Sokoto, mutumin Sokoto ne. Goje kuma ba Kano ne, yana jihar Kano. To ta yaya zamanku ya haɗu ya saita? Duk da na ji ana faɗi an ce wai daga baya-baya ka saki Goje, Allah ya zamanku, amma kusan babu wani ɗan gaban goshi ga Goje irinka. Ta yaya zaman naku ya haɗu?
Wata rana ne mun yi taro za mu je farauta, sai wani yaro sai adda, ni ce wannan addar ba mai kyau ta ba, sai ce a'a, mai kyau ce, ai yana da kalarta a gida. Ni ce to kana da kalarta a gida haka da ka sayi ba a wasa ma ba, za ka je da ita daji, me za ka je ka yi da ita? Sai ce min ai ana riƙa makami saboda a shiga daji. Na ce haka, na ce ai mu wannan ba makami na ba a wurin mu. Sai ce ina makami? Na ce to kawo shi in gani. Yana bani, sai ni miƙa mai guntunta a hannun shi, sai ya riƙe. Sai daga nan Goje ce wai waye wannan, me sunan shi? Aka ce ai daga 'yan albasa yake. Aka ce daga 'yan albasa. To dama ni ina tunanin kafin lokacin ma ya sani, ashe ma bai sani, saboda mutumin mutane ne, ba lalle ne ya sai wannan, ya sai wannan, ya san wannan ba. To dalilin kenan da har ya ce me sunan ka wani, nace mai Nafi'u. Ya ce Nafi'u, ya ce eh, mai albasa. Har ya zan in nema naka zai ce a kira mai mai albasan nan. Har Allah ya sa ya sani, ya san ubana, ya san uwata, ni ma ni san uwata, saboda ban san baban shi, Allah ya mai rasuwa tun da daɗewa.
Shi ma ya tafi.
Kenan dai in na fahimce ka kenan ta ɓangaren jarumta ce, saboda shi jarumi duk inda yake wani lokaci bai cika son jarumi ba wanda zai zuwa ya kawar da shi ko kuma ya shafe tarihin shi. Amma shi Goje ganin ka jarumi ya ga cewa kai ma dai a ba kalmar nan tare Hausa ka faɗi wani cewa tuwo wuce in cika, saboda da a ce ya ga alamar sako-sako gare ka kila zaman ku ba zai yi ba, amma saboda ya ga an baka ƙarhe kuma ka ba da guntun ƙarhe, to haka ya ji kawai yana son ka, kuma da yake dai Allah ya riga ya yi za a yi rayuwa tare, kawai sai kuka ci gaba da zama tare da sauransu. A misali wurin farauta, ina sa ran kila can ne Allah ya riga ya haɗa jininku.
An taru ne za a je farautan, ba a je ba ne, ana kan taruwa ne, mun je muna jiran mutane su fito a tafi. Nan ne wannan abu ya faru. Yaro ya ce, na ce ya aka yi da wanda ka sai wannan adda ba daɗa ba za ka je da ita? Sai ce min eh ai ana riƙa makami saboda a shiga daji. Sai na ce mai bani in gani, yana bani kawai. Sai na ce ko a ba gun zai ce a bashi. Na ce ko yana ɗauka kamar ba zan iya ba ne ko ya ne ban sani ba ne.
Dawa Mun yi wannan bayani. To shi Goje baban aya shi ɗan tauri ne ko yaya?
Goje mahorauci ne.
Mahauci ne, bai tauri?
Mahorauci ne.
Bai damu da tauri ba.
Tauri ka ya damu da shi dan ana zuwa a kiɗa mai kuma ya faɗi ya gurgurun baki ne.
A yan aka ce faɗi, faɗi daban, tauri daban. A mutanen Kano da yawa akwai wanda zai je zai share a kusan awa guda ko awa 2 yana kirari gaban mawaƙi, amma an ga ce wannan ƙarhe yuƙa ce ya sa ta a cikinsa, ko kuma wannan ƙarhe ne ya kare, ko kuma wannan adda ce ya kare dai da sauransu, ba zai iya ba. Shin taurin jihar Kano ko kuma taurin Sokoto da Zamfara da Kebbi?
Kai, ai taurin Sokoto, taurin Sokoto ba za a haɗa shi da taurin Kano ba. Kanawan ma sun san in za a yi, a yi domin Allah. Ban ce babu 'yan tauri ba cikin Kanawa, akwai su. Amma a yi wa ƙarhe ganganci tsakani da Allah kace faɗa, to wallahi sai mu. Wallahi a yi ma ƙarhe ganganci Sokoto da Kebbi da Gumi, to in ka ce waɗanga ka daina magana da Zamfara, to Kano na yadda za su ɗauka sanda. In aka ce su kuma wajen sanda ne a bugo ka kare, to kuma gaskiya wannan dole a ɗaga musu hannu tsakani da Allah. Amma muka sa a wurinmu makami kuma in rayuwa ta ɓaci makami baya aiki. Saboda shine ko me ka zo da shi ba za mu kalle ka ka zo da makami ba. Saboda an je farautar ɗan hancici, ka tambaya ka jiya waɗanda suka je da makamai, mutum yana gani za a kira ka a tsallaka makaminka, makaminka ya lalace. In sanda ka zo da ita a tsallaka ta ta rabu biyu daidai daidai kana kallo. In ƙarfe ne da an tsallaka shi ya tashi aiki, ƙarƙashin ƙafa kawai za a sa shi. Duk wanda ya zo wannan farauta ya gani ko waye ne, an haɗu kuma iya haɗuwa. To bana ni dai Allah bai kai ni ba.
Dawa kayan mu koma bayani akan sanda da kana suke yi, bari mu koma magana ɗan hanci. Ɗan hancici ina ne ɗan hancici?
Wani daji ne a Neja. Duk wani mahorauci in dai an ka ce wani shegi ne kaga bai je can ba, to ba mahoraucin kirki na ko kuma lalura ta hana shi zuwa. Amma idan aka ce ana wannan farautar, to ƙasa da ƙasa ne ko ina. Wadda ka san muna yin sukuwar dawaki a gida, aka ce ana sukuwa Durbawa. Yan yanzu haka zaman da ake yi jiya jiya ma sai da aka ce mota ɗaya, yanzu sauran mota biyar suke tsaye. Sauran mota biyar, mota bakwai ne, an ci guda biyu, yanzu jibi za a sake.
Yanzu misali kenan in na fahimce ka, ita farautar ɗan hanciki ita ce farauta da ta yi kowace farauta tarihi a nan kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ko me kake nufi ne?
Gaskiya ne, ita ce ta fi kowace taro ta yi mutane kuma da wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har ta da wanda ma ka daɗe ba gani za ka iya ganin shi, saboda can magana tirela tirela ce, balbo balbo.
Wato da in na fahimce ka, ita wannan farauta ne da ake yi, farauta ce ta jan waya ne kawai yake zuwa farauta, sai ni na wani wanda ya riga ya gagara.
Gaskiya wannan farauta in duk wanda ka gani can to kawai ka bar shi kawai.
Wanda bai gudun ko ta kwana ko yana bacci an ga samu ƙarhe dai kila ana tunanin dai ƙarhen ba zai kama shi ba.
Wallahi rago bai zuwa wannan dajin. Dan rago idan ya je can kwana 2 ya yi yana ci a gida ne. To can kuma an je sai an yi sati ɗaya, sati 2 ana buga wannan farautar. Kuma nama ya faɗi in ba ka kai ba kana ji kana gani wani zai zo ya ɗauka. Wani nama ma sai dai a sassara, wannan ya ja, wannan ya ja.
Dawa a bar maka daji. A ita farautar